Akwai wani zazzafan update a cikin WhatsApp ɗinku wanda ba kowa ya san da shi ba. Amma kar ku damu, ku zo mu je in nuna muku wannan wani sabon sirri ne a cikin WhatsApp ɗinku wanda ya kamata a ce kun sani kuma ba ku san da shi ba. Kafin mu je cikin bidiyon, ina mai gabatar muku da manhajar Sahad Data. Wannan manhaja ce guda ɗaya tilo da zaka samu data mai quality da inganci kuma ka rinƙa amfani da ita cikin sauƙi. A cikin wannan manhaja ba iya data ake sayarwa ba. Za ka iya sayan katin waya, za ka iya biyan kuɗin TV subscription na gidanka tun daga kan Go TV, StarTimes, za ka iya biyan kuɗin electricity bills ɗinka, kuɗin wuta ke, za ka iya converting ɗin kati ya koma cash a nan take. Idan ka yi referring mutane ka samu commission, za ka iya amfani da shi ka yi converting ɗin shi into cash. Wannan abubuwa ne kaɗai da aka same su a cikin manhajar Sahad Data. A garzaya Play Store a yi downloading manhajar Sahad Data domin cin moriyar ku a yau da gobe.
To, da fari ku shiga cikin settings na WhatsApp ɗinku. Idan kun shigo cikin settings na WhatsApp ɗinku, sai ku taɓa inda aka sa account. Idan kun taɓa akan account, zai kawo ku nan gun, sai ku zo ku nemi inda aka sa two step verification, sai ku taɓa shi a kai. So idan kun taɓa shi, za ku ga nan gun an ce muku turn on ne naku. Ni nawa an ce turn off saboda na riga na kunna shi, okay? So amma kai za a ce maka turn on ne, to sai ka taɓa shi a kai, sai ka yi turn on ɗin shi, ma'ana sai ka kunna shi. To da kana kunna shi ɗin nan, kai tsaye za su tambaye ka ka sa security password guda huɗu kenan, sai ka tabbatar ka sa pin ɗin da ba za ka taɓa mantawa har abada. To menene amfanin wannan abun? Amfanin wannan abun shine, yanzu misali duk wanda ya zo ya ƙoƙarin login account ɗinka na WhatsApp akan wayan shi, ba zai taɓa ba shi dama ba, saboda kun san dalili? Daga lokacin da ya wuce step na farko, na biyu, za a tambaye shi ya sa wannan password ɗin. So idan bai sa wannan password ɗin ba, WhatsApp ba za su taɓa ba shi dama ya login account ɗin ba. To ko kai a karan kanka mai WhatsApp ɗin, in dai ka zo login account ɗinka akan wata sabuwar waya haka misali, dole sai an tambaye ka wannan security code ɗin ka sa shi, sannan za a baka dama ka wuce. Kuma haka kurum ma kana cikin amfani da WhatsApp ɗin naka, wasu lokuta haka kawai kamfanin WhatsApp za su watso ka waje, sai su ce maka a'a, muna so ka tabbatar mana cewa kai ne mamallakin wannan account ɗin ta hanyar sa wannan password ɗin. Kun gane me nake nufi? To wannan security ne mai matuƙar kyau sosai da ya kamata a ce kowa ya kunna shi a cikin wayansa. To yana da kyau kunna shi yanzu yanzun nan domin zai matuƙar taimake ku a nan gaba. So ku yi sharing, ku yi like na wannan bidiyo 'yan uwanku domin su gani su amfana.